A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, yau ma ga mu ɗauke da bincike na ramli da muke bayarwa. Shi kuma wannan bayani ne a kan yadda ake gane shin buƙata ta biya ko bata biya ba. Misalin kana ma addu'a kan wani buƙata, kake so ka gane bukatan ta biya, Allah ya karɓi addu'an ka, ko kuma bata biya ba, sai ka sake dagewa da addu'a. Yawa shine yadda ake yi. Duka wayannan ana iya ganowa, ana iya gano cewa buƙata ta biya ko za ta biya nan gaba, insha Allahu ta'ala. Yanda ake yi, za a duba gidajen ma'i. Idan wanda za a duba gidajen ma'i, idan ma'insa ya buɗe, to buƙata ta biya. Idan kuwa ba su buɗe ba, to buƙata ba ta biya ba. Ko kuma ka duba, wato ko kuma ka duba tauraron da ya sauka a 11, idan ya zama ɗan ciki, wato in ya zama dakili, to buƙatar ta biya. Idan ba haka ba, wato idan ba haka ba, wato idan ba shi ka samu ba, ba dakili ba, to buƙatan ba ta biya ba. Eh, bi'iznillahi ta'ala. Sannan kuma sai kuma idan kana so ka gano to me ya hana buƙata na biya, me ya hana buƙata na ta biya, sai ka duba gidan 12, tauraron gidan tauraron ya zo ya zauna a gidan shi, to sababi ne ko dalilin rashin biyan buƙatar za a mu faɗa yanzu kenan. Idan tauraron ya kasance nari ne, to saboda nazari ne, wato saboda nazari. Ko an fahimci bayani na? Amma bari in sake yi. Idan kana so ka fahimci, ka gane me ya hana buƙata na biya, sai ka duba gidan 12, tauraron da ya zauna a gidan shi ne sababi ko dalili na rashin biyan buƙatar. To idan tauraro ne, idan tauraron da ya sauka 12 ya kasance nari ne, to saboda nazari ne. Idan ya kasance hawa'i ne, to saboda nuɗuki ne. Eh, saboda nuɗuki ne. Idan ya kasance ma'i ne, to saboda ittisali ne. Idan ya kasance turabi ne, to saboda infisali ne, infisali. Wayannan karatuttukan na nazari da nuɗuki da ittisali da infisali, shi ma za mu zo mu yi shi. Kun ga ba mu taɓo ma ɓangaren shi ba. Eh, amma mu ɗan fara ba da hukunce-hukuncen ne, amma za mu zo mu yi shi. Ramli tana da yawa, dole dama a yanki nan ne, a yanki can, a ƙara a fahimta.
In aka ce za a yi shi tun daga farkon shi daki-daki har zuwa ƙarshe, to za a ɗebi shekaru ba a je gun da ake so a je ɗin ba, insha Allahu ta'ala. To a nan za mu dakata bi iznillahi ta'ala, sai Allah ya sake ba mu aron lokacin shi da ya saba ba mu. Za mu sake kawo muku wasu hukunce-hukunce masu inganci bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara da jarrabawa, mu samu daman cinye su na rayuwa baki ɗaya insha Allah. Anan za mu dakata. Masha Allah.